A yau a wannan bidiyo namu, insha Allah, za mu muku bayani akan wasu hanyoyi guda biyu wanda za su taimaka muku, ko kuma in ce muku wasu dabaru guda biyu wanda za su taimaka muku wajen jawo hankalin duk wani mai kallo a YouTube ɗinku. Hanyoyi ne guda biyu kuma dabaru ne guda biyu masu matuƙar sauƙi, wanda kuma ba kowa ne yake amfani da su a YouTube ba, wanda kuma insha Allah wanda ka jarraba su za su taimaka maka sosai wajen janyo hankalin duk wani mai kallo a channel ɗinka a duk lokacin da ka ɗora bidiyo ya zo ya kalla. Saboda haka, domin sanin waɗannan hanyoyi da kuma yadda zaka gabatar da su, to ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
Waɗannan abubuwa da za mu muku bayani a kansu ba wasu abu bane face wani abu da ake cewa thumbnails and title tricks. Wanda abin da ake nufi da thumbnails shine wannan hoton na fuskar bidiyo da kuke gani akan fuskar kowanne bidiyo da ake ɗorawa a YouTube. Sannan kuma abin da ake nufi da title shine sunan da zaka yi wa bidiyon ka, ko kuma sunan da zaka bai wa maudu'in bidiyon ka. Wanda duk wanda yake harkar YouTube na san cewa in ya zo ɗora bidiyo yana rubuta sunan bidiyo ko kuma title ɗin da zai bai wa bidiyon sa domin mutane su kalla. Amma ba wai yana nufin zan koya muku yadda ake ɗora thumbnails ko kuma yadda ake rubuta title ɗin bidiyo bane. Kawai da muna so mu koya muku wata hanya ce da za ku yi amfani da ita wajen ɗora wannan thumbnails ɗin da kuma title ɗin bidiyon ku yayin da kuka zo ku uploading. Amma kafin mu nuna muku yadda za ku gudanar da wannan abu, ma'ana yadda za ku ɗora thumbnails ɗin ku ku ja hankalin mutane, ko kuma yadda za ku yi amfani da title ɗin ku wajen jan hankalin mutane, bari mu nusar da ku wasu matsaloli ko kuma wasu kuskure da wasu suke yi wajen yin thumbnails ɗin su da kuma wajen rubuta title ɗin bidiyon su. A ɓangaren thumbnails akwai matsaloli guda biyu, wanda matsala ta farko ita ce akwai wanda suna so su yi rubutu a thumbnails ɗinsu, amma kuma idan sun tashi rubutun sai su rubuta abin da suka rubuta a jikin title ɗin bidiyon su. Akwai waɗanda su kuma matsalar su ita ce lokacin da za su yi rubutu a thumbnails ɗinsu ba san kalar da za su yi amfani da ita ta rubutun wacce za ta yi matching da background ɗin thumbnails ɗin da suka ɗauko za su yi amfani da shi ba. Sai kaga mutum ya je ya samo background mai kyau ya zo shi, amma kuma rubutun da zai ɗora akan wannan background ɗin sai ya zama na cewa rubutun ma ya ma ɓata background ɗin ta hanyar yin amfani da irin outline ko kuma wasu abubuwa dai da ake amfani da su wajen gyara rubutu, amma kuma sai su sa abubuwan yayi yawa, ya zama na cewa rubutun ya ɓaci instead of yayi kyau akan thumbnails ɗin. Wanda sautari sai ka samu mutum ya yi rubutu akan thumbnails ɗin, amma kuma viewers ɗinsa, ma'ana masu kallo a channel ɗinsa, ba za ma su iya karanta abin da ya rubuta ba, balle har ta kai ga abin ya ja hankalinsu su shiga su kalli bidiyon sa. Wanda hakan yana ja maka koda ka iya aiki, mutane ba za su kalli bidiyon ka ba, wanda zai sa channel ɗinka ba za ta ke samun views ba, balle ta samu subscribers. Saboda haka yanzu za mu nuna muku hanya mai sauƙi da kuma yadda za ku ke gudanar da thumbnails ɗinku da kuma title ɗin channel ɗinku yadda ya kamata. Saboda haka hanya mai sauƙi da za mu yi amfani da ita ita ce za mu yi amfani da channel ɗin Mubaraki TV. Misali, kamar yadda kuke gani, gashi mun shigo cikin channel ɗin Mubaraki TV. To kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, gashi a title ɗin bidiyon ya rubuta "Yadda zaka gano wayarka da ta ɓata cikin sauƙi", wanda kuma idan kuka kalli thumbnails ɗin za ku ga ba haka ya rubuta ba. Abin da ya rubuta shine ya kamata ka mallaki wannan application ɗin. To abin tambayar a nan shine, meye fa'idar yin hakan? To fa'idar yin hakan a fili take. Abin da ya sa kuwa na ce muku haka, kamar yadda kuke gani, gashi a nan ya rubuta "Yadda zaka gano wayarka da ta ɓata cikin sauƙi". To abin da nake so ku gane a nan shine yayi amfani da sunan ainihin abin da bidiyon ya zo da shi ne, domin a duk lokacin da kai searching akan irin wannan abin, ma'ana ka rubuta "Yanda zaka dawo da wayarka da ta ɓata cikin sauƙi", kawai kai tsaye za a kawo maka bidiyon sa. Idan kuma baka yadda baka shiga cikin YouTube ɗinka kai searching da wannan sunan, kaga bidiyon wa za a fara kawo maka. Dalilin sa kuma na rubuta haka a cikin thumbnails, ma'ana ya kamata ka ɗauko waɗannan application ɗin. Akwai waɗanda ba sa karanta title, kawai suna kallon abin da yake jikin thumbnails ne kawai. To a duk lokacin da mai karanta thumbnails kawai ya ga an rubuta "Ya kamata ka ɗauko wannan application ɗin", kaga an gindayar da shi, bai san application ɗin menene ba. Saboda haka an ce ya kamata ya ɗauko, hakan zai sa ya ji a ransa wannan application ne mai amfani, kuma shi bai karanta title ba, bare ya fahimci menene wannan application ɗin zai gudanar masa. Saboda haka kaga dole ya shiga ya je ya kalli wannan bidiyon, kasancewar an riga da an gindayar da shi. A wannan na ƙasa kuma, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya rubuta "Yadda za ka yi WhatsApp da lambar Turai". Haka zalika a jikin thumbnails ɗin ma gashi nan an rubuta abin da aka rubuta a jikin title ɗin, amma daga sama kuma an muku wata dabara ƙwaya ɗaya. Wannan dabara da gindayarwa ba komai bace face wannan 2021 ɗin da aka rubuta. Domin kuwa na san a baya an shayi muku bidiyo akan yadda za ka yi amfani da lambar Turai wajen buɗe WhatsApp ko kuma wajen ƙirƙirar wani abu da ya shafi lambar waya, kuma mutane da yawa sun san wannan abun. Wanda kuma idan ka bincika cikin wannan bidiyon za ka fahimci wannan abun da ba sauyawa ba, har yanzu shine. Amma kasancewar an rubuta wannan 2021 ɗin, za ka yi tunanin wani sabon application ne da Aka kirkiro shi wanda ya fi wancan muhimmanci ko kuma wani abu makamancin haka. Saboda haka dole zaka shiga, sakamakon an riga da an gindayar da kai da cewar wannan application ne wanda yake sabo, ba irin waɗancan bane. A wannan na kasa kuma gashi na an rubuta application wanda zai sa ka dinga baiwa wayar ka umarni da kanka. Amma a jikin thumbnails din kuma gashi na an rubuta wannan application din ya fi kowanne muhimmanci. Saboda haka idan kun fahimta, a duk lokacin da ka zo ka yin title din bidiyon ka, ka rubuta gundarin abin da kake so ka gudanar a cikin bidiyon. Idan ka zo yin thumbnails kuma, sai ka rubuta wani abu ko kuma ka ɗauko hoton wani abu ka sa wanda zai ja hankalin mutane ko kuma ya gindayar da su ta yadda dole sai sun kalli bidiyon ka. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa sosai wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha ko kuma baka mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin samun ayyukan mu masu antewa. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.